Ba wayonka ba ne, ba basirarka ba ne, Allah na ka ida saƙon ya kai shi inda ya kamata ya kai. Kun ji dai gari ya ɗo hazo, ko ina saƙo ya kai ko ina. Kuma abinda za ku gode ma Allah, saƙo ya kai hawa da shugaban ƙasa, kuma za su yi abin da ya dace. Don haka ba wayo na ba, ku diba da hasadan mai hasada da ƙiyayyan mai ƙiyayya, Allah bai wato bai iya hana Allah ya kai ka inda ya ce zai kai ka. To abinda muka godiya ga Allah shine ku gode ma Allah. In za a je kotu da Murtala Asada, to sai Bahaushe ya ce an zo wurin. Amma abin mamaki, abin mamaki bai karewa Najeriya. Wallahi abubuwan da ka faruwa, da wata ƙasa ake, ba sai an ce mashugabanni su aje mukami ba, da kansu za su ajewa, saboda abin kunya ya tabbata. Abin mamaki, karon farko ɗan ƙaramin minista mai guntun wando ya turo kwamishinan tsaro. Tsakaninku da Allah, kwamishinan tsaro nashi ya ƙaryata abu guda cikin abubuwan da Murtala Bello ya yi faɗi? Ya ƙaryata? Bai ƙaryata ko guda ba. An ka gaba ta yi ba, an ka turo Bello Turji. Tsakaninku da Allah, cikin abubuwan da Bello Turji, cikin abubuwan da Murtala Asada ya faɗi, akwai guda da Bello Turji ya ƙaryata? Duk ɗan ƙaramin minista ya ga abu bai yi ba, yau ya hito da kai ne. An yi nasara ko ba a yi ba? Ya hito da kai ne ko bai hito ba? Yau ne fara waɗannan maganganun. Duk wanda ka bibita ta ya san maganar da nake yi akan ƙaramin ministan tsaro yau shekara ta 5. Shekara ta guda bisa mulki mun ka fara wannan takaddama. In ba ku manta ba, wata rana da an ka kashe adadi mai yawa na mutane Zamfara, ranar da an ka kashe su, ranar ya taka jirgi ya tafi kallon kokowa Nijar. Kun tuna? Ranar ni ya mai martani, bayan na ya mai martani yana dawowa da kai ne, bai sa wani ba, da kai ne ya yi min martani. Ya ce wasu na unhwani da ni ina suka ce, na ce ya tafi kallon kokowa. Lokacin duk masu adawa da shi yanzu suna tare da shi. Kuna fahimta? Su waye ka nufi wannan lokaci? Janar Muhammadu Buhari da shi da kabinan ɗinai. Wannan lokaci Murtala Asada ya ci gaba da buɗe wuta. To amma yanzu abinda zan taƙaice muku shine, in an zo kotu, mai gaskiya gaskiya ce za ta tabbata, maƙaryaci ƙarya ce za ta bayyana. Amma dai to abinda a sauƙin da an ka samu, wallahi ƙaramin ministan tsaro sai ya yi min kashi 70 cikin abubuwan da ya kamata in yi. Ni ina ce ina ta tattara bayanai da bidiyon gidajen da nace an sai ma 'yan ta'adda da motoci da sabda an ka yi, ina duka mai ina ajewa. Sai ga ɗan ƙaramin ministan tsaro, ci gaban da an ka samu, inda an ka hito Murtala Asada na cewa ya sai ma 'yan ta'adda gidaje, ya sai musu motoci, ya ba su kuɗi, yara ne na ƙaryatawa. Yanzu sun yadda ya sai ko ba su yadda ba? Amma ni sun ka hake da shi, su ne sun hake da shi har cewa ai abin da an kai maslaha ta sulhuna. Ashe yanzu abin da ɗaya aikin Murtala Asada kotu ya ƙaryata magana cewa sulhuna. Ina yi muku rantsuwa da Allah, kare sulhu an kai, amma taimakon 'yan ta'adda yayi. Wallahi sulhun da ya kara bai da bambanci da yadda Boko Haram ka kara musulunci. Su ce musulunci na suka yi, tsakaninku da Allah akwai musulunci cikin aikin Boko Haram? Haka wallahi wannan sulhun kara shi ɗaya an kai don babu yadda za a yi. Amma abin da ake jin daɗi, sai gashi ɗaya daga cikin masu yi mai hidima ya zo ya ƙalubalance shi. Duk waɗanda sun kawa shi wannan mai yi mai hidima Musa Kamara martani, akwai wanda ya inkarin an so dabbobi ga su Turji? To shi ma cire naira miliyan 88 a kai wa Bello Turji da shi da Halilu Sububu su ba da shanu na sata, shi ma duk cikin sulhuna. Don Allah, don Allah, yanzu kai ka yadda a sai sa naira 140,000? Shi yasa Murtala Asada ya sanarwa, duk wanda ya sa an saci maruƙa ne wannan lokaci, shi wa Murtala Asada magana. Yanzu ma an fara samun wani mutum guda da an ka sato shanu ne da Katsina. To ire-iren su muka nema, sai an biya shanun nan. Kun san dubara tai? Ina Murtala Asada ya yi maganganun jihar Sokoto. A Sokoto ni maganganun ko ba Sokoto ba? Sokoto akwai kotuna ko babu? Akwai Federal High Court ko babu? Wai shi wauta tai, wai Kano Bichi akwai wata kotu da yaka ganin za ta yi mai duk abin da ya kaso, saboda ni ya taɓa kai su mun gadi can, yace son ya kai a hana musu magana a kai ne. Kotun tabbashe kotun halin da ake ciki yanzu yana da ƙararraki sun kai guda biyar ko to can inda aka yi mawa da haka, to can Murtala Asada zaina kuma bi iznillahi ka gama kunya. Amma ku bari in yi muku ishara. Yau da an ka yi magana da shi, yace sulhu yayi, shi yasa ya bada dussa. Don Allah, shekara 5 ina huda an sai ma yan ta'adda dussa. Don Allah yau bai kamata in sujuda godiya ba ga Allah?
Allah ya tabbatar da abin da ni faɗi. To shi na sai ya ce wai ya raba waɗannan ne saboda maslaha ta sulhu. Ɗan jarida da yake ya iya tambaya, sai ya ce wai gwamnatin tarayya ta sa Halima ta san da abin da kai. Ya ce duk abin da ya da umarnin gwamnatin tarayya, in ma an kai abin, sai ya zo ya haɗo ma Janar Muhammadu Buhari. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ƙarya ya kai. Me dalili na cewa ƙarya ya kai? Lokacin da suna duk wannan lokacin suna tare da Musa Kamara lahiya lau, ana harkoki. Murtala Asada na nan yana buɗe wuta, yana cewa ku tambayan muna gwamnan Zamfara mi a tsakani ne da Musa Kamarawa. Da Murtala Asada ya ci gaba da bayanai, shi na yasa an kai arrestin ɗin Musa Kamarawa, an ka fara bincike. To inda matsala take, duk abin da Musa Kamarawa ya yi, ɗan ƙaramin ministan tsaro ya sa shi. Kuna fahimta? Ni a dalili na cewa ƙarya ta yake, gwamnatin tarayya bata sani ba, komawa yayi shine gwamnatin tarayya da Murtala Asada ya matsa da maganganu, sai sun kasa a bincika wai gaskiya na yana ba 'yan ta'adda kuɗi. Da an ka bincika an ka gane ba wani ba, Janar Muhammadu Buhari da kai ne yayi magana. Magana tana nan kuma zan sake ta duk duniya ta jiya. Yace gwamnati ne ba za ta amince da yadda wasu jihohi suke amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi ba. Wannan zai ca gwamnatin tarayya ta san yana yi. Sanadiyar waɗannan kuɗin da ya ba su, akwai rana guda wadda an ka zo wallahi an ka ɗauki 'yan makaranta sama da guda 300. Shi ma gwamnatin tarayya ta hito ta yi martani, duk zan saki martanunukan. To amma yanzu ba kotu za ana ba. To Murtala Asada cikin shaidudduka ne Musa Kamarawa ya ce yana roƙo don girma Allah, Malam Murtala Asada, ka sa ni cikin shaidun harko. A'a, Musa Kamarawa, Musa Kamarawa, Murtala Asada ya ji roƙonka, ya ji roƙonka, amma dai ba shaidu na harko kake ba. Ina da shaidun harko, kai na yadda in sa ka shaidu na biyu ko na uku kafin saura in sawo su, amma dai shaidu na farko kun san ko wane ne? Wallahi dan ƙaramin ministan tsaro. Cikin shaidu, ku saurara, cikin shaidun Murtala Asada na cewa ɗan ƙaramin ministan tsaro ya san waɗanda ka ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, kuma an yi mitin da shi da nuhin a yi sponsorin ɗin 'yan ta'adda, a yi amfani da su don a yi siyasa, wallahi akwai ɗan ƙaramin ministan tsaro. Akwai magana ko babu? To ku bari in muku ishara. Ai in ba ku manta ba, na yi shekaru ina maimaita, ina ca cikin shaidun Murtala Asada akwai ɗan ƙaramin ministan tsaro. Kun tuna? To mallamai, manyan mallamai a ƙasar nan sun ka kai mai ziyara. Bayan sun kai mai ziyara, kun san abin da ya faru? Wallahi sai Allah ya maci baki ne, yace yana magana su Turji, yace suna tare da manyan mutane, yace wallahi abin da sun ka shirya su za su yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC. Duk wannan da maganar da ake lokacin yana PDP. Don masu cewa ai ana yi na don a ji sheshe minista, to kaga in ka ji mutum na faɗa haka, jahili na. Saboda maganar Murtala Asada da ministan tsaro tun yana PDP take. Da Murtala Asada ya matsa maina ya tuma ya kwaɗa APC don a bar maganganun, saboda ya fahimci cewa za su damƙo shi. To mallamai na sun ka taro a gabanai, wallahi abin da ya ce musu, su Turji suna tare, ya ce waɗannan mutanen suna tare da manyan mutane, abin da mun ka shirya a yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC, saboda mun ga da matsalar tsaro an ka kada Jonathan. Ya ce wallahi rantsuwa ya yi da Allah, ina ba su cewa ya riga ya yi, to ya yi rantsuwa wallahi da shi an kai mitin. Ya ce wallahi abin da sun ka shirya kenan, sai gashi kuma yanzu ya hito ya dawo APC. To kun ga ashe kenan mi ranar da duk Murtala Asada zai fara kai shaidu, ba zuwan harko ba, akwai mallamai karon harko. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, cikin mallaman da ya yi taron da su, wani ya yi rikodin ɗin ya kawo min. Kina fahimta? To kun ga ashe akwai bayani kotu ko?